Kashi na 23.
Likita, tun yaushe kuka fara ganin wannan matsalar?
Ina ganin an kwana biyu da fara. Sai dai ban sani ba sai da aka kawo wannan ƙaramar yarinyar asibiti. Bayan na yi mata 'yan gwaje-gwaje na gano tana da ciki.
To yaushe?
Ina ganin tana cikin kashin ƙarshe da aka kawo sansanin.
Zato kake, baka da tabbas ɗin lokacin da aka kawo ta kenan?
Gaskiya zato ne, don ba ni nake ɗaukar sunayen baƙin da aka kawo sansanin ba.
Amma kai kake yi musu gwaje-gwaje na lafiya da zaran an kawo su, ko ba haka ba ne?
Haka ya kamata, amma ni yanzu wata 4 da zuwa na sansanin nan, saboda haka ba lalle ne in san lokacin da ta zo sansanin ba.
Likita, tun yaushe kuka fara ganin wannan matsalar?
Ina ganin an kwana biyu da fara. Sai dai ban sani ba sai da aka kawo wannan ƙaramar yarinyar asibiti. Bayan na yi mata 'yan gwaje-gwaje na gano tana da ciki.
Ya kamata a ce ka samu waɗannan bayanan kafin ka zo gare mu. Likita, wannan babban laifi ne mai girman gaske a wurinmu, kuma yana da horo mai tsanani ga duk wanda ya aikata shi. Wani abu ma da zai baka mamaki akan yarinyar nan, yana yiwuwar yarinyar nan da cikin nan ta shigo cikin sansanin nan. Saboda haka, kasancuwar a halin da suka tsinci kansu, abu ne mai sauƙi su nuna duk wanda suka ga dama su ce shi ya yi musu.
Yallaɓai, na gane abin da kake nufi, amma abin da ban faɗa ma ba shine ina da hirar da na yi da yaran nan a wayata. Hirar da ta tabbatar min da yadda komai ya faru da kuma lokacin da ya faru har da wurin da ya faru tsakaninsu da mutanen da muke zargi. Yallaɓai, ina magana ne akan yara 'yan shekara 11 da 'yar shekara 13. Yallaɓai, in har za mu bi al'amarin nan sannu a hankali, za mu ga wasu da dama a sansanin nan duk kuwa da suna tsoron magana. Kar shugabannin gidaje su hore su da yunwa ko wani abu mai kamar haka.
Likita, na fahimci duk abin da kake nufi, amma in ba ku ba mu hujjojin da suka kamata ba, ba zan, ina nufin ba abin da za mu iya yi. Ƙa'ida ta farko a nan ita ce, in mun samu bayani kamar irin wanda kuka kawo, muna yi wa waɗanda suka kawo kokensu waɗannan tambayoyi kamar haka. Na ɗaya, tsawon lokacin da wacce ta yi cikin ta ɗauka a sansanin. Wane ne na kusa da ita a sansanin? In har an yi duk gwaje-gwajen da ya kamata a yi mata, to yaushe ta fara zuwa sansanin? Mu ji inda wadatattun shaidu, kuma su waye suka san da matsalar kuma suke da sha'awar su ce wani abu don su taimaka wa yarinyar.
Akwai waɗanda suka san maganar kuma suna da sha'awar su taimaka.
Kana da tabbacin abin da ka faɗa? Kuma ina fatan ba hayar mutanen kuka yi ba.
Ha, haya kuma? Haya kamar ya, yallaɓai? Ban gane abin da kake nufi da hayar su muka yi ba.
Kar ka yi mamaki likita, yana faruwa. Ina son ka sani, ba wannan karan muka fara samun rahoton fyaɗe, cin zarafin mata da cin amana da makamantansu da ake a sansanoni daban-daban ba. Amma da zarar mun fara yi wa shaidar da aka kawo tambayoyi, sai mu gano cewa shaidar ko dai hayarsa aka yi ko roƙonsa aka yi ya taimaka don a durƙusar da wanda ake zargi. Shi ya sa muke irin waɗannan tambayoyin.
Gaskiya ne. To amma yallaɓai, mecece ribata da har zan yi kokowar neman ofishinka kawai don in kula da lafiyar mutanen da ke sansani? Na zo nan ne don in kawo ƙarar abin da na gani na cin zarafin yara, sai kuma ka tsaya kana jera min dokoki da sharuɗa. Kana son ka ce mun ba wasu matakan ɗauka kenan ko me?
Ban ce haka ba likita, abin da nake son in nuna ma shine dokoki da sharuɗan da akan bi kafin.
Ji mana malam, zan iya samun wani da zan iya magana da shi bayan kai?
Allah ya huci zuciyarka likita, ka yi haƙuri da ni. Don kowane kes da yake faruwa, kafin ni in yi wani abu a kai sai na ba wa abokan aikina sun duba, don abin da muke yi kenan. Amma yanzu abin da nake so da kai likita, ka bani bayanan da ka ɗauka a wayarka, sai kuma ni in baka takarda ka cike shaidar ka shigar da kes ɗinka kenan. Gobe in Allah ya kai mu, zan gabatar da bayanan daga bayananka ga shugabanninmu. Za ka bar mana lambar wayarka da adireshinka da kuma shaidun da kake da su, yadda duk wanda muka so gani za mu kira a lokacin da muke so. Yawwa, bayan mun yi irin namu bincike dogaro da bayanin da ka kawo mana, za.
Za mu kira shaidu da ka ba mu sunansu ɗaya bayan ɗaya don mu ji in bayaninsu sun yi daidai da bayanin da ka ba mu. Daga nan sannu a hankali sai mu faɗa akan aikin da ya kamata.
Dogo, bayaninka ba shi da bambanci da na farko. Ni abin da nake so in sani, ba yadda za a yi a tafi kai tsaye a gurfanar da mutanen nan da ake zargi a gaban shari'a ba tare da wannan doguwar hanyar ba?
Zaman da muke kenan, likita. Muna nan ne don komai mu tabbatar da an baiwa mai gaskiya gaskiyarsa, mai laifi kuma an hukunta shi daidai da laifin da ya aikata. Musamman ga mutanen da ke sansanin 'yan gudun hijira, don su ma su san ɗaya suke da kowa da ke ƙasar nan. Amma wannan baya nufin ba ma aikin namu ba bisa ƙa'ida ba.
In dai haka kuke aiki, a gaskiya ba kwa ƙarfafa gwiwar mutane su gabatar da matsaloli masu kama da waɗannan. Bugu da ƙari, kai halayenka na iya sa mutum ya ji baya son ƙara gaba da gaba a wurinka, duk kuwa da irin matsalar da yake ciki. Shi ya sa ma na ce ka nuna wani bayan kai, ƙila shi zai iya fahimtar ta. Ƙila shi zai iya fahimta ta.
Likita, zan so ka gane ba laifina ba ne, yanayin aikin ne haka. Muna da kisa-kisai da dama irin waɗannan, kuma da sansanoni na 'yan gudun hijira daban-daban kamar yadda ka faɗa. Kaga kenan ba yadda za a iya tsallake na waɗanda suka riga zuwa in faɗa naka. Kuma ina tabbatar ma da cewa duk ƙungiyar kare hakkin al'ummar da ka sani, in ka je yadda ka ga na karɓe ka, haka za su karɓe ka. Ƙararrakin nan kullum kawo su ake, ba yadda za a iya tsallake tsarinmu don biyan buƙatar ka ko kuma ta wani. Ina fatan ka gamsu, ka amince mu ci gaba, in ɗauko ma takarda da za ka cike?
To, yanzu na cika takardar, wannan lokaci za mu ji daga gare ku?
Da zarar mun yi waɗancan ayyukan da na zana ma.
Ok. To, kamar kwana nawa zai ɗauke ku?
Kamar kwana 6 zuwa 7.
Malam Dogo, kwanakin nan sun yi yawa. Na za ka ce kwana 2 ko 3?
Kwana 2, kar ka manta likita, na faɗa maka ayyukan nan namu na da yawa. Akwai ƙararraki da dama a gabanmu, sai ka ƙara haƙuri. Kuma layi za ku bi kamar kowa, amma in ka ga kwanakin ya yi maka yawa, ya yi maka yawa, ka iya jarraba wata ƙungiyar. In ka yi dace ba su da aiki da dama a hannunsu, ka ga faɗuwa ta zo daidai da zama kenan.
Kaga, ba ni takardar da zan cike, har in fara cikewa, kawo ta.
Abin da ya kamata ka yi kenan.
To mazaje, himma dai, a ba da himma wajen aiki. Alhaji ya ce wannan aikin baya sauri. Ya kamata a ce mu ba da himma mu sa ƙwazo. Kuma kar ku manta, Alhaji ya ce duk wanda ya ƙara yin latti sau biyu bai zo gurin aiki da wuri ba, to zai kore shi. Ya gaji zuwa gurinsa da muke mai neman alfarma. Ya kamata mu ba da ƙwazo wajen aikin nan, a gama aikin nan da wuri.
Jamilu. Yawwa, na'am.
Ai ina ga ogan ma.
Ina shi.
Oga, barka da asuba.
Yawa, barkan ku dai.
Eh, barka dai.
Wa kuke nema?
Yawa, barka da yallaɓai. A yallaɓai, me wannan gurin muke nema?
Eh.
Me wannan gurin?
Eh.
Lafiya kuke neman sa?
Eh, Alhaji Ayuba ne yake idan mun zo sai mu same shi.
Me zai muku idan kuka same shi?
Eh to, cewa yayi dai in mun zo mun same shi sai ya ba mu aiki a cikin aikin gurin, mu ma sai mu yi.
Aiki a wurin nan?
Eh.
Wani irin aiki kenan?
To, yallaɓai, mu dai ya gaya mana da ya ce idan muka zo muka samu ɗan kwangilan, shi zai ba mu aikin da za mu yi. Sai mu gaya mai cewa shi ya turo mu.
Kun ga, ni bai faɗa min.
Eh. Ya ce kuma zai haɗa mu da ma'aikatan gurin sai mu yi aiki da su tare.
Kun ga, ni bai faɗa min cewa wasu baƙi za su zo nan wajen ba su aiki ba. Don haka ku tafi gobe ku dawo.
Yallaɓai, ya za ki ce haka saboda Allah? Idan ɗan kwangilan nan shi ya kamata a haɗa mu da shi fa. A haɗa mu da shi saboda Allah. Mu ba Alhaji ne yake mu zo lallai mu same shi ya ba mu aiki a gurin nan.
Haba yallaɓai, shi ya turo mu fa.
Wai ba ku ji abin da na ce muku ba ne? Na ce da ku ni Alhaji bai ce mun wasu za su zo in ba su aiki a nan ba. Don haka ku tafi gobe ku dawo.
Shi ne fa yake mu nemi ɗan kwangilan nan fa.
Alhaji Ayuba fa shi ya ce mun zo mu tambaya waye ɗan kwangilan nan.
Saboda Allah.
Haba yallaɓai.
Kai, wai ku ba kwa jin Hausa ne? Na ce muku ni Alhaji bai ce da ni akwai waɗanda za su zo in ba su aiki a nan gurin ba. Wannan magana da na faɗa muku bai isa ku gane cewa ni ne ɗan kwangilan ba ne? Don haka ku tafi, gobe ku dawo, kafin nan na kira Alhajin na ji shi ya turo ku.
Haba yallaɓai, wallahi daga nesa muka zo.
To.
Wallahi yallaɓai, da ƙyar muka samu kuɗin mota ma da ya kawo mu gurin nan.
Ƙwarai kuwa.
Idan yanzu ka ce ba za ka ba mu aiki ba, ina za mu samu kuɗin mota da za mu koma? Haba yallaɓai, a taimaka mana.
Wannan kuma ai matsalar ku ce, ni ba ta shafe ni ba.
Yallaɓai, ka yi haƙuri mana don Allah. Dogaronmu Allah fa, dogaronmu wannan aikin. Ka rufa mana asiri don Allah. Mu samu mu yi wannan aikin ko ma samu abin da za mu samu kuɗin motan da za mu koma gida ma saboda Allah.
Yanzu abin da za a yi yallaɓai, ka taimake mu ka kira shi, sai ka faɗa masa cewa za mu gaya maka cewa shi ya turo mu.
Kai, wallahi ko mayu ne sai kun ƙyale ni ban da lokacin ku, domin babu wanda ya isa sani in kira Alhaji Ayuba yanzu sai lokacin da na ga dama. Kun ga tafiya ta, sai an jima.
Ikon Allah.
Haba yallaɓai, yallaɓai, dan Allah, dan Annabi yallaɓai kada. Dan darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yallaɓai, ka taimake mu, ka taimake, haba ranka ya daɗe.
Ikon Allah, oh ikon Allah, ikon Allah sai kallo. Allah, Allah ga mu gare ka ya Allah. Allah kai ka san halin da muke ciki, Allah kai mana maganin wannan damuwar ya Allah. Yallaɓai, tun safe fa muke zaune a gurin nan, amma baka ba mu wannan aikin ba saboda Allah.
To ina ruwana, ni na ce ku zauna? Ina ce tun da kuka zo na ce ku koma gobe ku dawo. Kuka ce sai kun jira Alhaji. Ai aiki ya kama ku sai ku yi ta jiransa.
Haba, haba yallaɓai, haba yallaɓai. Mun faɗa maka cewa fa Alhaji fa shi ya turo mu.
To.
Kuma mun gaya maka cewa mun zo, mun gaya maka, mun roƙe ka, mun ce maka ka kira shi. Haba ranka daɗe.
Kun ga, idan kun ga dama ku kwana, ba zan ba ku aiki a nan ba. Kuma ko ƙwandala ta ba zan ba ku ba. Magana ne da za a yi ku koma gida kuma wannan matsalar ku ce ba matsala ta ba ce.
A'a, ikon Allah, kin ji ba? Kai jama'a.
Kai, kai, me ka tsaya kana kallon mu a nan? Baka ji mota na hon ba ne tun ɗazun a bakin gate? Maza je ka buɗe ƙofar nan da sauri da Allah. Sha, sha, sha. Ko kuma ku tsaya a nan ku jira ni. Idan mun gama magana da Alhaji, zan zo in gan ku.
To.
Inda damar raɓa ku, sai a raɓa ku.
To, to, shikenan. Tunda dai Alhajin ne ya zo, ai da sauƙi.
Malam Dogo, ga takardun mun gama cikewa.
To likita, na gode. Kamar yadda na faɗa maka, za mu bi komai daki-daki. Za mu saurari bayanan da ka daɗa bayan na gama duba takardu da ka cika. Daga nan kuma sai mu ɗora.
To shi kenan, da fatan za ku gaggauta. Yanzu kyautata rayuwar waɗannan yaran na hannunku.
Kar ka damu likita, za mu iya bakin ƙoƙarinmu. Kuma da zaran mun gama duba abin da za mu duba, komai ya hau layi, zan kira ka don tsunduma cikin aiki baki ɗaya.
To na gode, Allah ya ba da sa'a. Yauwa, Malam Dogo, za ka bani lambar wayarka don in dinga kiranka in ji inda kuka tsaya da inda za ku tashi.
Ka manta da maganar za ka kira ni, don kira na ba shi da wani mahimmanci likita. Kar ka manta, mun karɓi lambobinku, saboda haka da zarar buƙatar ku ta taso, za mu kira ku.
Haka ne, na san za ku kira mu, amma na so in, ba matsala dai, ba matsala.
Likita, ka bar maganar nan yadda na faɗa. Za mu kira ku a lokacin da ya kamata.
Shikenan Malam Dogo, na bar ku lafiya. Allah ya ba mu sa'a, sai an jima.
Amin summa amin. Tabɗi, da haka za mu dinga bawa da lambobinmu da mutane da suka shigar da ƙararsu. Ai da ba mu da buƙatar zama ma a ofis, sai dai kullum kawai mu ƙare a tafi.
Hello? Ah, Malam Bashir, barka da warhaka. Ya yau? Lafiya ƙalau wallahi, lafiya lau. Yanzu na bar ofishin kare haƙƙin 'yan adam. Malam, gaba ɗaya na ruɗe fiye da duk yadda za ka iya tunani. Ina da buƙatar mu haɗu. Akwai wata muhimmiyar magana da nake son mu tattauna a kanta. A ina kake? Shikenan, hakan ya yi. Zan same ka a wurin nan ba da daɗewa ba in Allah ya yarda. Na gode, na gode ƙwarai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam Alhaji, barka da zuwa.
To da fatan dai aiki lafiya lau.
A aiki alhamdulillah Alhaji.
To ya ake ciki? Shin ko ni kaga baki na?
Alhaji Ayuba, barka da asuba.
To.
Barka da zuwa.
Yusuf.
Ikon Allah.
Ina gudan?
Gashi nan ai.
Yallaɓai, barka dai.
Jamilu.
Eh, sannu.
Ashe kun zaka?
Eh, ai mun zo tuntuni.
To madalla. Kun ga nai?
Eh.
Mallam.
Alhaji, na ce yana kyau ɗan zaga ga aikin da aka yi yau ko?
Eh, kahin mu zaga shi batun baki na wadda nuce su taho ka baka su aiki a an kai an baka su.
Ah, Alhaji, wasu baki kuma kenan?
Wace irin tambaya ka kai min? Ga mutane guda biyu ina gwada masu.
Alhaji, ai tun da suka zo ce su koma gida, gobe su dawo, sai ka zo mun tauna da kai tukuna zan za mu yi magana da su.
Su koma gida sai ka taho kai magana da niyya in ka ga da hali sannan a ɗauke su.
Yallaɓai, a lokacin da suka zo aiki yayi min yawa, ban da lokacin da saurare su, shi ce su bari sai mun gana da
Kai da Allah dakata, haba wallan. Da sahe da ni kirawo ka a waya missa baka haɗa min kace suna nan ne ba.
Yallaɓai, na san cewa kai mutum ne baka fiye son hayaniya a waya ba. Na fi so mu zo ni da
Don Allah ni raba ni da wanga dumumuwan banza. Har yaushe zan turo mutane gare ka in ce don Allah ina son a ɗauke su aiki ka kiya? Ka mance kwanaki da ka ɗauki mutane aiki nan ne yanga har mutum huɗu ka ɗauka don 'yan uwanka suke. Sannan kuma yanzu in turo an ga bayan Allah in ce son naka a bakka su aiki wurin ga ka ce wai har sai ka jira ni don su ba 'yan uwanka suke ba. Wai ku mutane me yasa kuke da wahala ne wurin taimako?
Yallaɓai, ba fa cewa ne ba ban ɗauke su aiki ba. Cewa ne su bari ka zo mu zauna da kai tukuna.
To dan me sai ka gani? Dan me ni ce sai ka gana? Waɗanga yara ka san da ina suke? Ka san ko su wane ne? Ka san missa sun ka taho nan ne biɗa aiki? Ka san lalurar da aka gare su shin? Dan ɗai kawai baƙin hali ka ɗauki ɗiyan aiki duk ka duk ka dame wuri ka kama dawara. To wallahi bari in faɗa maka. Ka ga yau duk da ba su yi aiki ba sai ka sanya su cikin lissafi yadda ka biya kowa sai ka biya su, kuma gobe in Allah so suna kama aiki.
Allah ya huci zuciyanka Alhaji. Duk abin da ka ce haka za a yi, a yi haƙuri. An yi kuskure kuma insha
Na faɗa ma don nami wurin ka ne shi.
A yi haƙuri, a yi haƙuri, an yi laifi.
Mun gode Alhaji.
Shikenan.
Mun gode sosai Alhaji.
Ku fiɗi wuri ku zauna, in an tashi sai ta wuce baka.
To madalla.
Kuma gobe da safe ku taho, kun ji ko?
Allah ya bar zumunci.
Yawwa.
Mun sosai.
Mu tai ka gwada min aikin.
To mai gida, mu je.
Don wallahi aikin ga duk shiriri ta akai saboda Allah a ce aiki ji don Allah aikin ma ko ta yawo, don Allah aikin ma ko ta yawo, don Allah aikin ma.